DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato tare da lalubo fitattu ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, har ma wato mata da matasa domin tattaunawa akan batutuwa daban-daban da za su kawo ci gaba a ƙasanmu Najeriya don ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu a kusan kowane lokaci. Wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe na kan jagoranta. To yau rana ce ta 17 ga watan Mayu na miladiya 2023, wacce kuma ta dace da 27 ga watan Shawwal na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1444. To kamar yadda aka sani, koyaushe mukan kawo muku a maudu'ai ko kuma darussa waɗanda za mu ilmunta kuma mu faɗaka mu duka baki ɗaya. A yau za mu yi duba ne akan sha'anin siyasa a Najeriya a daidai lokacin da ake ƙoƙarin rantsar da sabon zababben shugaban ƙasa, yayin da kuma ake ta rigingimun shugabanci a majalisa ta 10. To wannan shine darasin da za mu duba tare da matasan 'yan siyasa da muke tare da su, amma kafin in gabatar da su bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. Ku dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar Nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
To haka yake, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a yau a cikin zauren namu muna da baƙi ne guda biyu, wato matasan 'yan siyasa ne. Amma a daidai wannan gaba muna tare ne da Ɗaya daga cikin bakin, ɗaya kuma muna wato dakon shigowarta daga yanzu zuwa kowane lokaci. Yanzu dai daga nan kusa da ni akwai Honorable Babangida Malabu, wanda matashin ɗan siyasa ne kuma shugaban cibiyar zauren matasa ta Najeriya, wato National Coordinator PYG, wato Progressive Youth Group, a wato siyasar matasan Najeriya. Honorable, barka da shigowa cikin To badalla.
Barka dai, Malam Umar.
A kaji maudu'in namu wanda za mu yi duba akan abin da ya shafi dambarwar siyasa a Najeriya, wanda wato ake ta kai ruwa rana tsakanin manya-manyan jam'iyyun adawa waɗanda suka ma shigar da ƙara tun da farko a gaban kotu, suna ƙalubalantar ma nasarar da shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya samu, inda kuma daga bisani ake samun raɗe-raɗe tare da yaɗa jita-jita cewa ba a ma yadda a rantsar da shi ba, har ma wasu na kira da a miƙa gwamnatin riƙon ƙwarya kafin wato a samu bakin zare ko kuma kafin ita kotu ta yi hukunci, wanda kuma na ga rundunonin tsaro na Najeriya daban-daban suna ta a gargaɗi ga cewa kada su kuskura su samu hannun wani a cikin wato yunkurin kitsa wannan rantsarwa da za a yi. A ganinka akwai wata barazana a game da wannan rantsuwa, ko kuma duk da dai na san kai ba cikin wannan tafiya ta jam'iyyar APC kake ba, me ra'ayinka?
To alhamdulillah, Malam Umar, ka san ita harka ta siyasa yanzu an riga an gama zaɓe, kuma wanda aka sanar an sanar da shi, ko da shi ya ci ko ba shi ya ci ba, an riga da an sanar da shi, INEC ta sanar da shi, kuma akwai ƙararraki a kansa, wanda hakan ya nuna cewa inda ana so tun daga farko ya kamata a yi ma 'yan Najeriya adalci, a yi ma sauran jam'iyyu adalci, to bai kamata a ce an sa ma ranar rantsar da shi ba tare da an gama duk wata shari'a da take kan abunan ɗinsa.
A ranar da za a rantsar da shi tana zaune, sai dai watakila su kotuna su gaggauta su yi.
Ai in ka ji abin da kotu ta faɗa, ba za su iya kammala wannan ƙararraki da aka shigar da shi zuwa nan 19 ga 29 ga wannan wata da muke ciki ba.
Cikin watanni,
So tun farko ma inda za a gane cewa babu adalci a cikin yanayin abun nan ɗin da ake yi, ba yanda za a ce maka an yi zaɓe, an samu wata 3 mai kyau da gama zaɓe, kuma a ce ana da ƙararraki, kuma ba a ɗauki ba a je wani matsaya ɗaya da za a ce an gama duk wani ƙara da take kan wanda shi ya ce ya ci zaɓe ba, ko wanda aka sanar da shi akan ya ci zaɓe.
To.
In har ana so a yi ma 'yan Najeriya adalci ne, bai kamata a halin da muke ciki ba yanzu a ce an rantsar da shi wannan ɗan takara ɗin a 29 mai ba kuma wani yana ƙalubalantarsa a kotu.
A kotu.
Kaga ai babu adalci a ciki, saboda dimo aka ce maka an rantsar da shi, to kuma fa sai abun da hali yayi. So ina ga kaman zai dawo sai abun da shi ya gaya ma sauran alƙalan ma za a ce, saboda yanayin inda muke ta gani a Najeriya yanzu akwai abubuwa da yawa da ya ta faruwa a harkar shari'a, wanda ana gani in kana jikin gwamnati ko kuma in gwamnatin da take kai ana ƙoƙari a ga an mata adalci, ita ba kaman wadda ko kuma ya kai ƙara ba, wanda yake adawa ba.
Yake adawa.
So ni a nawa ra'ayi gaskiya, wanda abu ne wanda mun yi Allah wadai da irin wannan tsari da a yanzu a siyasar mu ta dawo na Najeriya, wanda in dai har muna cewa muna kwaikwayo irin siyasar America ce, Malam Umar, bai kamata a ce mun je wannan matsaya da muke ciki ba. Sai a bar shugaban Muhammadu Buhari ya ci gaba da mulki har lokacin da za a gama ai.
Za a gama shari'ar.
Ai sai a gama shari'a kafin nan.
Amma a tarihin Najeriya akan rantsar da gwamnoni kuma daga bisani kotu ta ƙwace wannan kujera ta ba wanda ya ci. Me yasa ake shakka haka akan shugaban kasa?
Yawwa, to ai ka san abu ne wanda tun a baya ya kamata a ce sun ɗauki mataki. Idan za a reviewing constitution ɗinmu, kullum a cikin gyaran constitution ake, me yasa ba su yi wannan gyaran ba, Malam Umar? Sai su haɗa duka a lokaci ɗaya a yi gyara cewa duk zaɓe da aka yi shi a tabbatar a ce a cikin kwana dai 90 dai, Wata 3 ya kamata a ce an gama duk wata ƙara dai da ake da shi akan mutum kafin a zo lokacin da a rantsar da shi.
90 ne, wata 3. San tattara hujjojin ne ke da
Tattara hujjoji duk, Malam Umar, ko ina ana iya ƙoƙari a gani. A yanzu an ci gaba, duk komai da zaka iya yin shi da zaka yi shi a sati 2, zaka iya yin sa a kwana 3 ko kwana 2, saboda an samu abubuwa na ci gaba a harkokin abun nan tattara bayanai yanzu. So gaskiya ni a nawa ra'ayi, abun da ake ya kamata a koma a duba a ga constitution ɗinmu, a ga me ya kamata a yi a gyara wannan abun da mai don koma baya ne a siyasance, koma baya ne. A yau an zo an rantsar da ni, misali zan maka, na ci kujera dan majalisa, an rantsar da ni, kai ka kai ƙara na. Na fara zama, ko kuma akwai kuɗin da ake biya na farko da aka fara zuba mini, na ɗan fara biyan bashushukan da yake kaina, kawai sai a ce kotu ta karɓi kujerar ta koma kaina. Na farko dai in ba Allah ya so ni da abun nan ba, zan iya samun matsala, ko in haukace ko kuma in kwanta wani rashin lafiya da ba zan iya tashi ba.
Wato an fara ɗanɗana wani
An fara ɗanɗana yanayin yadda a gwamnati take, kuma a ce an sake karɓa irin wannan, ana sa mutanen mu a cikin wani daga wannan lokacin, Malamar, ina gaya ma bai zai dawo hayyacinsa ba, ya tafi kenan. So wannan ba ci gaba ba ne gaskiya. In har an yarda cewa an yi zaɓe ɗin, kuma ita INEC ɗin ya kamata ta duba ta gani a lokacin da irin wannan, so kar a yi saurin ba mutane certificate ma. Duk mutumin da aka san yana da ƙara, ai bai kamata ma a bashi certificate ba, in dai ba a yarda da cewa babu wani jam'iyya da ta kai ƙara, ko kuma akwai jam'iyyu da cewa ba su yarda da zaɓen da aka yi ba, to bai kamata a miƙa ma certificate ɗin cewa ma kai ka abun nan ba.
Sai kotuna sun ga.
Sai a bari sai kotu ta gama duk wani hukunci da za ta yi kafin a miƙa maka wannan certificate of return ɗin da ake bayarwa. Abun bai yi daɗi ba gaskiya.
To, to amma akwai wata siyasa da kuke ta cewa shi wannan zababben shugaban ƙasa ya ce zai ɗora daga inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shin me kuke nufi ne?
Shi yake faɗa fa, ba mu muke faɗa ba.
To, to me abin fargaba idan ya ɗora daga inda?
Shi ya ce zai ɗora daga inda Mu ba ma wani fargaba, amma dai muna fata Najeriya ta samu sauƙi na rayuwa a halin da ake ciki, saboda ana cikin wani mawuyacin hali.
Mm, mm,
A 'yan Najeriya suna cikin wani yanayi wanda, Umar, sai dai Allah Ubangiji ya fitar da mu daga halin da muke ciki. An riga an shiga wayansu abubuwa gaskiya.
amin, amin. Mm,
To idan har ya ce zai ɗora, akwai policy, akwai wasu tsari da shugaba Muhammadu Buhari ya yi su wanda tsari ce mai kyau.
mm,
Dama sai an ɗan sha wahala kafin a ɗan samu sauƙi a ciki.
mm.
In akan irin su ne ya ce zai ɗora, wannan muna masa maraba da abun nan ɗin.
Maraba, eh.
So amma fa akwai wasu policy ɗin da kuma shugaban Muhammadu Buhari wanda yana ji ya gani ya tauye su, wanda ba sa aiki a kansu sai iya akan ƙananan mutane. Wannan fa in akan su zaka ce za a yi, to gaskiya za mu koma gefe ne mu yi ta addu'a, mu yi ta alƙunutu, Allah Ubangiji ya sa wannan gwamnatin ka ta samu abin da take buƙata, saboda talakawa suna cikin wani yanayi, sun sha wahala a baya. Akwai issue na insecurity, akwai issue na food security ma tukun zan fara maka yanzu, saboda ai duk inda aka samu insecurity akwai issue kuma na harkar ƙarancin abinci, saboda mutane ba su fito suka yi noma ba, ballantana su samu abin da za su ci.
Eh, kafin a je asibiti. Ƙarancin abinci.
Akwai wasu yankuna da wanda in ka duba ka gani shekarar nan da ta gabata da yawa ba su yi noma ba, kuma yanzu ina gaya maka abinci ya fara tsada, wanda mutane daga yanzu sun fara kuka na tsadar rayuwa.
Mm,
So tunda gwamnati ta ce za ta dora daga inda tsaya, kaga mun shiga uku, za ta ci gaba da rufe boda ne fa, Malam Umar.
mm. Eh, amma kamar kalma ce mai harshen damo.
Eh,
In aka ce zan ɗora daga inda wane ya tsaya, ba sai lalle a cikin ƙunci, a'a, wato ai jam'iyya ɗaya ce.
jam'iyya ɗaya ce, amma ai ka san to ai in har dimokuraɗiyyar muke yi, muna kwaikwayo da irin na America, in aka zo manifesto na jam'iyya ɗin, kaman kundi ko kuma abun nan na tsari na mulki ɗin da shi ɗan takara ya zo, ai na jam'iyya ne ba nashi ba ne.
Eh. Mm, mm,
Tunda kuma shi jam'iyyar da take ci ne ta sake aka sake sanar da ita, saboda ni a nawa ra'ayi bai ci zaɓe ba, so aka sake sanar da shi cewa ya ci wannan zaɓe ɗin, aka ɗora shi.
mm. Eh. Mm. To. Eh.
To kaga suna amfani da the same abu ne wanda ya inheriting a wurin shugaba Muhammadu Buhari, so zai ɗora ne shi daga inda ya tsaya. So akwai abu ɗaya ya gada ne daga wurin shugaban Muhammadu Buhari.
Wato ya gada daga
To kaga dole mutane da su yi hankalinsu zai yi ta tashi, su yi ta tunani.
mm. Amma mu koma kan wancan ra'ayi naka na cewa bai ci zaɓe ba, wanda ana kallo a zahiri fa wannan Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya gaza cin zaɓen sama a jihar Legas, a jihar Katsina inda shugaban ƙasa Buhari ya fito ya faɗi, a jihar Nasarawa inda ake da shugaban jam'iyya. Waɗannan dalilai duk ba su isa su ku yarda cewa zaɓen nan ya inganta ba.
Duka to gashi kai ba ka irga mana cewa ya faɗi a Nasarawa, ya faɗi a Lagos, ya faɗi a inda bai kamata ya faɗi ba, ya faɗi a Abuja ma baka sa ba, wanda kuma akwai wani section ɗin da aka ce ma
Inda bai kamata ya faɗi. Mm. Ya fa yawa ya faɗi a Abuja. A Abuja dama jam'iyya mai mulki ta saba faɗuwa ba abin ma.
kuma ba faɗuwa ma bai samu 25% ba a Abuja, wanda kuma akwai wani wuri da aka ce an yi quoting cewa in har za a rantsar da ka za ko za a declaring ɗinka ka ci zaɓe, ya kamata a ce ka samu 25% a cikin a babban birnin tarayya, kuma bayan bai same sa ba.
Mm. Mhm. A babban birnin tarayya.
Akwai ma wa'insu 'yan Abuja, mazauna Abuja ɗin, wanda suka kai ƙara yanzu haka na ganin kotu ta dakatar da rantsuwar da za a yi saboda wannan 25% ɗin.
Mm. Rantsuwar. Saboda wannan 25% kawai?
Ba kawai ba ne ai, Malam Umar, inda aka ci gaba ai ya kamata a ɗauki abin da kuma ita wannan ai ainihin ne ta yaudari 'yan Najeriya, wanda shi wannan Professor Mahmud Yakub ne ya yi ta magana, yana ta maimaita magana akan cewa a kullum bayanansa cewa INEC za ta yi ƙoƙari ta ga ta yi uploading ko ta saka results ɗin da mutane suka zaɓa tun daga polling unit ɗin da suka yi zaɓe zuwa ward level, zuwa abun nan local level, local government level, har zuwa state level, za ka samu access da shi a portal ɗinsu na INEC ɗin.
Mm. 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 Mm.
Amma abun mamaki zai baka, shi chairman ɗin yana zaune a kan kujera kamar yadda na zauna haka.
Mm.
Professors ɗin sun zo suna bashi sakamakon zaɓe da kayi kawai ake bashi, kawai baya duba portal ɗin ya ga ya yi tallying ko ya yi daidai da abun da ya karɓa ɗin da abun da aka saka, abun da al'umma suka zaɓa ɗin, duk bai yi wannan abun ba.
Amma ko kun bi diddigi kun ga bai dace ba?
Mun bi diddigi, mun bi diddigi. Ai kalmansa ne da ya ta mai akwai sosai ma kuwa.
Saɓani?
Ai abun da ya ta gaya ma al'ummar Najeriya cewa za a yi wannan abun saboda a sama ma mutane sauƙi kuma al'umma su gani, wanda cewa ba wai haka kawai aka rubuto kawai aka kawo ba. So idan har ka wannan an kawo wannan jihar Rivers ce aka ce tana da ƙuri'a 600,000 ne, so sai a duba a portal ɗin INEC ɗin a gani abun da aka irga a wannan takardar yayi daidai da abun da aka ce. Duk ba su yi mana wannan abu ba, sun yaudare mu ne. Wanda mu muna gani, ni a nawa ra'ayi fa ina gayawa, ba taɓa zaɓe ma da wanda ba a mata adalci a Najeriya ba irin wannan zaɓen. Don wannan zaɓe is the most worst zaɓe ni a wurina, saboda an riga an yaudari 'yan Najeriya gaskiya.
To amma Mutanen Peter Obi na ganin cewa shi ne halattaccen shugaban ƙasa, da wasu kuma na ganin kamar ku kuna cewa Atiku Abubakar ne. Ka ganin ma duk sai a ce ai akwai.
Peter Obi a harkar media ne da Twitter da waye, mutanensa ne a nan suke gani cewa sun ɗauka a nan social media ake zaɓe. A nan wajen suke gani ai sun yi wannan zaɓe da ake na mutum
Amma mutum mai ƙuri'u miliyan 6 da wani abu ka ce a social media.
A social media ne a ranka dai. Ai idan ai ka duba ka gani a jihohi, ka san ba wanda zai a Najeriya, ba wanda zai ci, ba wanda za a rantsar da shi a ko kuma a ce ya ci zaɓe a Najeriya ba tare da ya samu jihohin arewa kashi biyu a cikin kashi uku da muke da shi ba.
To. Uku.
So amma ka duba ka gani Peter Obi wani jiha ya samu a arewacin Najeriya da ta kai wani matsayin da za a ce an abun nan ɗin shi? Jihohin ba su da yawa. Jihohi biyu ne aka ce ya samu ƙuri'ar da ake gani kamar ya ɗan samu wani abu a wajen.
Plateau da Nasarawa.
Plateau ne da Nasarawa.
Amma da ya samu a Benue ma kaɗan.
Benue in ka duba ka gani a yanayin yadda sauran jam'iyyu suka samu, ai sun ɗan ɓata masa ƙuri'a ɗin. Performance ɗin ka gani iya wannan yanki ɗin kuma North Central ne kawai a ma abin da yake. Sannan kuma suna da muna da yare da yawa a wajen, kuma siyasar da ta zo mana da addini yana daga cikin abin da ya kawo ma mutane koma baya a harkar siyasar mata bana, wanda yanzu wasu daga ciki ma ba za su sake participating ma a harkar siyasar ba, saboda an riga ana ƙoƙarin a kawo ma ɓata mana zamantakewar mu da waɗanda ake tare da su tun zamanin da da ake zaune lafiya. So kaga an kawo wani abu ne wanda bai abun nan ɗin mutane ba.
A kwanan nan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo ya ce yana da yaƙinin cewa za a ƙwato mulkin nan a gaban kotu. Ka yarda da irin wannan ikirari?
Eh to, ni a kotun dai ban san wace kotu ba ce ɗaya. In dai kotun Najeriya ne da nake gani na wanda mutum bai shiga takara ba a waye gari a ce shine ɗan takara. A gaskiyar magana ni yana da wahala gaskiya.
Yana da wahala.
Ina fata kotu za ta yi adalci, ta duba ta gani, ta tausaya ma al'ummar Najeriya da irin hali da suka sa kansu. Suka sacrificing kansu, suka sadaukar da lokutansu da abun nan ɗinsu, suka je suka zaɓi abun da suke so. Aka zo aka sanar musu da ba abun da suke so ba. Malam Umar, ya kamata kotu ta bi musu kadu wanda ba abun da ya rage, don daga ƙarshe in an yi sai dai a ce maka kotun Allah ya isa. To a kullum kuma ana ta tafiya haka, amma fa su sani cewa fa a kwana a tashi wa Malam Umar, 'yan Najeriya duk ran da abun aka ƙure ɗan Najeriya fa abun fa bai zai mana kyau ba. Saboda a kullum abun da muke zaɓa daban, abun da ake zuwa a mana shi daban. Wanda in ka duba ka gani yanzu jam'iyyar PDP ta kai ƙara, wanda in ka duba ka gani a irin turn out ɗin da aka yi ta samu a lokacin da ake fita kamfen, Malam Umar, aka zo aka yi zaɓe a ce maka wai jam'iyyar PDP bata ci zaɓe ba, ai ka san kawai wannan wani karatu ne kawai aka yi wa mutane, wanda an yi amfani da wayansu ikoki da wayansu abun nan na gwamnati aka yi abun da aka yi. Amma dai gaskiyar magana Malam Umar, in dai kotu za ta duba ta gani ta yi adalci, za ta kashe wannan zaɓen ne ma gaba ɗaya, saboda INEC ƙaryar da ta yi ma 'yan Najeriya ya kai a kashe zaɓen ne a sake zabo.
Honorable Malabu, kuna daga cikin matasa 'yan siyasar gaba-gaba waɗanda ake ganin cewa nan gaba ku ne manyan gobe wanda za ku gaji al'amura. Wannan gwamnati da ta zo ana maganar gwamnati ce ta haɗaka, har ma an fara tattaunawa musamman haɗuwar Bola Tinubu da Kwankwaso a ƙasar Faransa, duk maganganu sun taso.
Kwankwaso.
Wannan lokaci bai yi ba da za ku watsar da adawa ku shiga cikin gwamnatin nan ku taka rawa inda ya dace?
To ita adawa wajibi ce a siyasa.
To.
Sannan kuma shi Kwankwaso dama mu tun farko mun gaya musu Kwankwaso bakinsa ɗaya da Tinubu. Mu duk dama mun faɗa bakinsa ɗaya da Tinubu.
Eh?
Kwankwaso inda yana son ci gaban arewacin Najeriya ne ko kuma yana so ya gyara dimokuraɗiyya ne, Kwankwaso da bai fito a wannan jam'iyyar da ya fito ba, wanda shi ya sani da ya tsaya a inda yake, in APC yake tsaya a APC, in PDP yake tsaya a PDP, da ya tsaya a wannan mun yadda cewa akwai abu da yake so ya yi.
A ina ya kamata ya fito? A PDP
Amma ka gani da cewa yanzu ai tun yaushe aka yi zaɓe ana ma shi ai ko ƙara bai kai ba.
Shi a nashi
Suna da yawa ai waɗanda ba su kai ƙara ba.
To ka gani ai, kuma yanzu a ce maka diga dan abu na ana ƙoƙarin rantsar da shi wannan Bola Ahmed Tinubu ɗin, a ce maka Kwankwaso ya je ya zauna da shi, ai abun kunya ne mu a wurin mu. Yanda yake alfahari madugu madugu madugu, mun ɗauka shi madugu ɗin ne wanda independent ne mai zaman kansa. Ashe sai muka gane cewa ma jagaba ne ya jawo shi ya mai da shi madugu.
A ba bai kamata a yi gwamnatin haɗaka don ci gaban Najeriya ba?
A'a, sai ya tsaya tukun ya gani akwai kamun da idan aka yi muka tabbatar da cewa yana so Da gaske yake yi, sai a zo a haɗu duka a zauna a yi abin da ya kamata a yi.
Da gaske ne.
Amma bayan da za a yi bai shiga ma ofis ɗin ba a ce ya fara zama da mutanen da suka yi takara. Ashe kaga tun farko da ma shi ya tsaye da su, kamar yadda ake ta ƙoƙarin faɗa Kwankwaso ya ɓata kuriyar a arewacin Najeriya ne saboda shi Bola Ahmed Tinubu.
Amma me ya kamun ludayin da kuke so ku gani?
Na farko mu muna tsaya muna so mu ga abin da kotu za ta yi, za ta yi adalci, za ta tabbatar mana da cewa zaɓen nan da aka yi sun yadda suna da yakinin cewa jam'iyyar APC saci.
Ba sahihi ba ne.
In suka yadda da wannan, fine, sai mu ba su da Allah, Allah sai ya bi mu al'ummar Najeriya Kano.
Sai a shiga babi na gaba.
Babi na gaba dama siyasa ce. Akwai abun da ake cewa kaman is the game of interest.
Wato kamar dai biki ne dai ita siyasa.
Biki ne Yawa, biki ce kuma wanda idan aka ce maka zo mu yi din, zan ga da me ya ce na zo ko kuma me zan zo da shi, ta ya za a yi ka tallafa mu mutanen da nake tare da su. Idan na gani abin da za ka zo da shi din zai taimaki al'umma na ko yanki na, to ina gani zan iya shiga ko zan iya zuwa gwamnatin ka in ba da gudunmuwa na saboda al'umma ta su samu ci gaba. In har ya nemi wannan a zo a yi, za a zo a yi. Amma dai for now dole za mu jira, Malam Umar, mu ga abin da kotu za ta yi. Kotu za ta yi adalci ko ba za ta yi ba.
To, Honorable Babangida Malabu kenan. Bari mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu dora. Watakila za mu leka har majalisar a ƙasa mu ga irin dambarwar neman shugabanci da ake. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa kuma shugaban zauren matasa ta wato a PYG, yawa, PYG, wato Progressive Ya Youth Group a Najeriya, Honorable Babangida Malabu.
YG. Youth Group.
To yanzu lokaci ne da zamu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo zamu dora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi. Kada ku shafa dai kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke yaɗa shirye-shiryen mu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. To a cikin wannan shiri na yau muna tattaunawa ne da matashin ɗan siyasa, wato Honorable Babangida Malabo, inda muke tattaunawa akan abin da ya shafi a wato sarƙaƙƙiyar siyasar Najeriya da kuma dambarwar shugabanci a majalisa ta 10 ta tarayya. Honorable Babangida Malabo, barkamu da dawa.
Barka dai, Malam Umar.
To ɗazu mun yi ta wato duba irin yadda zaɓe da abubuwan da suka biyo bayan zaɓe suka kasance, wanda kuke da ƙorafi mai tarin yawa ƙwarai da gaske. Yanzu mu tafi zuwa ga majalisar tarayya ta ƙasa, mu ga irin yadda ko da yake uwar jam'iyyar APC, duk da cewa ba ta da rinjaye a majalisar wakilai, ta dai tantance waɗanda take so a zaɓa, wanda kuma an samu tawaye ma daga cikin gida, ba a maganan ma jam'iyyun adawa daga cikin abin, amma dai kamar alamu na nuna cewa babu a wato wannan ƙalubale sosai a majalisar dattawa, wanda ake ganin kamar watakila nan gaba za a iya shawo kan Abdulaziz Yari da kuma shi Orji Uzor Kalu su barwa shi Godswill Akpabio. Ya kake kallon majalisu?
Gaskiya majalisu bana abun sha'awa ne.
A wajen mu 'yan siyasa. Saboda yin hakan da suke yi ya tabbatar mana cewa lalle za a yi siyasa, kuma za a yi siyasa ce wadda kowa ya san incinsa, wanda kowa ya san incinsa, ba wai kawai kana zaune ba ne za a bari wa'yansu mutane ne kawai za su ce muku ga abin da za a yi. Ai Malam Umar, abun sha'awa ne abun da ya tashi yanzu a National Assembly. In ka duba ka gani abun da ya faru a baya a 2015 da shi mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari da su Saraki a lokacin abun da ya faru. So yanzu ma abun da yake faruwa, in ka duba ka gani a Senate da ake gani kamar nasu yana da sauƙi fa. Nasu ma fa akwai abu fa a ƙasa. Akwai abu a ƙasa da nake gaya maka. PDP tana da wajen mutum 30 da wani abu ne take da shi.
Sanatoci.
Sanatoci. Akwai reps a wani, akwai other political parties da suke da ɗaya, biyu, Suna da shi.
su NNPP.
So in ka duba ka gani, sannan a cikin APC akwai waɗanda ba a musu adalci ba. Kawai jam'iyya ta fito ta ce ta yi zoning ma Akpabio, don ba South South ta ce ta yi zoning ba. In South South ne ko kuma South kawai gaba ɗaya ta ce, za a kira 'yan South ɗin ne gaba ɗaya zauna da su. Akwai consultation.
Su sai su ga wanda ya fi dacewa.
Sai su duba a cikinsu. Idan aka duba aka gani kuma, the most high ranking senator a wannan yankin fa Orji Uzor Kalu ne.
In aka ce kudu maso kudu da kudu maso gabas za a haɗa ba?
Eh, su haɗa su zauna.
Oh, okay, to.
Orji Uzor Kalu shine the most high ranking member a wannan wajen.
Ya riga Godswill Akpabio zuwa majalisa.
Saboda ya fi shi yawan zuwa Senate, sannan kuma shi ma yanzu da nake gaya maka, a jam'iyyar APC shine chief whip a jam'iyyar APC.
Babban mai tsawatarwa.
In za a masa adalci, ko da ba za su ce masa shine ɗan takara ba, da ya kamata su kira shi su zauna da shi, su nuna masa cewa suna so su kai kujerar nan zuwa South South, ga dalilansu, a matsayinsa na babba wanda a yankin gaba ɗaya babu mai kujerarsa. Idan ka cire deputy senate president ɗin da yanzu bai da ba, ya je neman gwamna ne, so yana daga cikin wanda ya fi kowa a Senate ɗin mukami a wannan yankin South South da South East, Omo Agege.
Omo Agege kenan wani.
So za a kira shi ne sai a zauna da shi a ce to ga abin da muke so mu yi. Shi Bola Ahmed Tinubu zai ce to tun lokacin da yake takarar shugaban kasa, shi Godswill Akpabio ya yi stepping min down, na yi masa alkawarin in ya ci senator zan bashi. Shikenan, siyasa ce dama, interest ne. Ai Akpabio ya yi stepping ba wai saboda Tinubu yana da kyau ba ko wani abu, a ya sani saboda ya san Tinubu ya dan fishi kaza kaza ne na harkan yadda za a yi ci zaɓe ya samu kujeran primary. So shi kuma ya yi sauri ne ya amfani da wannan daman, ya ce ya yi stepping down, zai je ya nemi senator, amma fa idan ya ci kujerar sanatansa shi ma za a saka masa. Tun a wannan lokacin aka yi haka.
Amma ba ka ganin kamar an yi la'akari da yawan ƙuri'u ne da suka zo daga waɗannan yankuna guda shida saboda
Ba wani to yawan ƙuri'u, me yasa a zoning ɗin NWC na jam'iyyar APC ba su yi considering ɗin North Central ba? Akwai wanda ba su ƙuri'un da ya kai North Central ne? Me yasa ba su yi considering ɗin za su ɗauki two presiding officers, Malam Umar, su kai shi North West? Me dalilin su?
To ana gujewa wanda ba Ana gujewa musulmi ne ya samu kujera.
Ba a taɓa yin haka ba. Ai kuma Babu magana, su daina kawo maganan issue muslim muslim a cikin wannan issue ɗin.
Na musulun
Ana duba waye ne zai ai musulmi kan ba mutum ba ne shi?
Ɗan Najeriya kuma.
Ɗan Najeriya ne shi, kuma yanki daban-daban suka fito. Yanzu zan maka misali, yanzu daga Plateau akwai members ɗin su House of Reps ai, wanda kuma kowa ya sani kuma he's competent, yana da duk abin da ake buƙata, wanda he is a Muslim kuma, Yusuf Gagdi.
Eh, Gagdi, eh, haka ne.
Kaga dai ai yayi deputy speaker a Plateau. Amma yanzu ya zo yana member House of Reps. Ka duba daga inda ya fito. Amma kuma a Plateau din yanzu yana daga da shi da wasan suka fito takara. Saboda ya san yana da capacity kuma su sun yi believing a kansa. Yanzu in zaka zauna da 'yan Plateau din, sun yadda cewa Yusuf Gagdi ya zo ya musu speaker.
To.
Ba magana addini a ciki. To me yasa yanzu da za a zo wannan yankin a kawo musu issue n addini, sannan yan a ce North abun nan din su North Central din ba su da wanda zai zo ko a Kirista ko a wani, sai a ce duk an ɗauki deputy senate president, an ɗauki speaker, duk an kai North West. North West kan su suka fi kowa kenan. Wato ai araba Najeriya kenan, Malam Umar, su ma a ba su in dai haka ake so.
To ai su suka fi kowa ba da, sun ba da ƙuri'a kashi 50.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yanzu yana gamawa shekara na 8 yake, daga yankin ya fito. Malam Umar, daga yankin nasu ya fito.
An yi 'Yar'Adua ma daga wannan yankin.
'Yar'Adua daga yankin su ya fito. Akwai wanda ya yi magana ne?
Namadi Sambo.
Duk an yi wannan a wannan yankin su in suka fito, me yasa su ba sa considering din North East ne? Da ake magana ma yanzu North East din, ayin adalci ake so ma speaker ma ya tafi North East mana kawai, Malam Umar. Femi Gbajabiamila yana speaker, me abun nan Professor Yemi Osinbajo yana vice president, duk ba a gani ba.
Mataimakin shugaban yana
Sai yanzu ne aka zo ce maka ba magana addini a ciki ai.
To ai su ba addinin su ɗaya ba.
Magana ya za a yi a samu adalci ne a siyasance. Mutumin da ko ba addinin kuɗi ba, in zai maka adalci, Malam Umar, ina tunani ya fi wanda addinin kuɗi da ba zai ma adalci ba a harka na shugabanci.
Har yanzu APC ta ce tana nazari akan yadda za ta sake duba.
Wannan ya zama mata dole ne ta yi nazari, saboda 'yan Najeriya fa ba za su yarda da abin da take so ta yi ba. Ba yanda za a yi ka ɗauki two presiding officers ka kai su Northwest a zauna lafiya fa, Malam Umar. Ina gaya maka wannan magana yau 17 ga watan Mai, Malam Umar, idan har aka shiga cikin National Assembly on 6 June, labarin fa zai canja fa. Labarin zai canja, ina gaya maka.
Wannan mataimaki ne fa aka ce, wannan kuma shine kakakin majalisa.
Ai ina gaya maka, Malam Umar, akwai bambanci sosai ai.
Menene?
Ai yanzu kan shi Femi Gbajabiamila, ka duba yawan sitting da ake yi, ba Wase ba ne yake sitting din? Is it Wase bai yi qualifying ya bi ya dawo speaker ba ne?
Tunda ya taba wani, ya zo ya taba mana.
Me yasa da zaka cire speakership din baka zauna da su, tunda sun dawo kuma yanzu suna da dama, sun dawo suna majalisa, za ka yi wannan zoning din ba tare da ka zauna da principal officers ɗinka ba? Wannan ai wannan kana da wani personal abu kenan da shi. Femi Gbajabiamila ya ɗauki yana da personal grudges ne kawai da su 'yan majalisu da suka dawo, irin shi Ahmed Wase, Buktar Aliyu Betara, su Yusuf Gagdi ɗin, da su Maryam Oyano ta Imo ɗin nan, da sauran dai 'yan takara ɗin, da su Honorable wannan Sada duka da suka fito Jibiya.
Jibiya,
So in ba yana da wani grudges da su ba, Malam Umar, bai kamata a ce a matsayinsa na speaker shi kaɗai zai zauna ya nominating ɗin mutum, bai presenting musu shi ba, ya kama hanya ya tafi da shi.
A wannan zargi ne ai Wannan zargi ake cewa.
A zargi muke. To wa yake wa ya taho da shi? Ai ya je gidan Wase, baka ji ran da aka yi da Wase ba? Ai Wase yayi magana. Ai bai kamata a ce bai zauna da su a matsayin su na principal officers din ba. Bayan principal officers, dama a National Assembly sai chairman House Committee on Appropriation, Betara.
Betara,
Betara. Betara nan shi fa Femi Gbajabiamila yake kiransa da suna head boy, Malam Umar. Idan za a kira ka da head boy a cikin aji, kaga A zo ba da shugabanci ba a nemi shawaran ka ba.
Kuma a zo ba da shugabanci.
Kuma muna nan a Najeriya, muna nan da idonmu, muna nan kuma da videos ɗin da aka zauna da shi wanda ya ci shugaban ƙasa ɗin, Bola Ahmed Tinubu, ya je gidan Betara a 2019 nema ma Femi Gbajabiamila alfarma ya dawo speaker. Amma yanzu ana cire speaker shi ba a neme shi ba, kuma yana takara, Malam Umar. Ai babu adalci a ciki.
To ya kuke so a yi?
A mu abun da muke so a ya kamata su zauna da mutanen nan, akwai consultation har yanzu da sauran lokaci. Da su dawo da abun da suka je suka yi, su dawo da abun, a zo a zauna a gani, a ga me ya kamata a yi, a yi ma kowa adalci. A adalci ma da za a yi, a bar 'yan majalisun nan su su cire wanda zai shugabance su, in har suna so a yi adalci. Yawa, so ai harkan majalisa ba harkan executive ba ne. Kowa yana representing al'ummarsa ne da ya fito. Idan kuma ka riga ka shigo cikin can, ba maganan ƙasa ake ta Najeriya. Sannan ana duba waye ne zai iya yin wani abu da zai kare mutane along gaba ɗaya kowane yanki, Malam Umar. Shi wannan fa da aka fito da shi ma, Malam Umar, yana nan a National Assembly ɗina, amma abun kunya, ina gaya maka, akwai members ɗin da a nine assemblies da ba su san shi ba, shi Tajuddin ɗin ba su ma san shi ba, saboda bai da ma'amala da mutane. Wanda kuma ya kamata ka ɗauko wa mutane shugaba, Malam Umar, wanda in aka
Ba shi da kyakkyawar mu'amala ne ko dai ba mai yawan magana ba ne? Akwai bambanci ai.
Yawwa, idan aka ce baka da ma'amala da mutane, Malam Umar, abu ɗaya ne zuwa biyu a nawa fahimta ɗin. Yanzu idan aka ce nan gida ne duka muna nan, idan kai mun kai mu 50, Malam Umar, zai wuya a ce ba wanda ya sani, saboda ko da ba yawan surutu ba, amma za ka zo kana gaisa da mutane ka tafi. Amma shi kullum yana kaman kiyace kansa, kaman yana Yana keɓewa ne kawai, kaman baya son mu'amala da mutane.
Yana keɓe.
To mutumin da baya shigo da kansa cikin al'umma, Malam Umar, ta yaya san damuwan mutane da zai yi shugabanci ne?
To ai wannan doka ne kawai za su yi a majalisa. Mu je ga ita babbar majalisa a guguje. Ina so mu leƙa jihar ka ta Gombe mu ga yadda kake kallon zaɓukan da suka gabata. Amma shi Yari bai kamata a ce ya sauka ya bar wannan kuduri, tunda kai ma kamar ka yadda cewa a kai kujeran kudu maso kudu ko dai kudu maso gabas ɗin ba?
Wannan abu ne wanda idan ka fito takara, in baka samu abun da kake so ba, akwai abun da za a zo a zauna sai a duba a gani wani irin gudunmawa kai ko meye ne za a duba a gani, ko a issue na principal officer ko a committee, akwai inda za a saka musu da wannan a ciki, tunda ba ai duk takara da suke kujera ɗaya ce, ba kowa ba ne kuma zai same ta. To wanda ya samu za a zo a zauna a gani irin capacity irin na Abdulaziz Yari da ƙarfi da yake ji da shi a wannan yankin nasu. So yana da kyau shi ma a considering ɗinsa, wanda yana da dama a matsayinsa na ɗan Najeriya, constitution ya bashi dama ya fito takara. Amma dai mu a wurin mu ina gani kamar shawara ma ni da zan bayar, shi yana da kyau ya yi haƙuri a halin da ake, saboda this is the first time da zai zo Senate.
A ya ci senator, amma dai ba a rantsar da shi ba ne.
Shine nace this is the first time da ya zo senator ai.
Eh, ai bai shiga ba yanzu ma.
Shine nace eh, shi abin da nake nufi kamar yanzu ne zuwansa na farko.
Eh. Eh, eh, amma dai ya san majalisa kuma tunda ya taɓa zuwa ya yi shekara 4 a majalisar wakilai.
Senator ai Abdulaziz Yari. Eh, to a majalisar wakilai. To tunda yanzu ya zo din yana ƙoƙari sai ya yi haƙuri.
Eh.
Ya je ya zauna da mutane din, sai a duba a ga me za a saka masa da shi. A nawa shawara ɗin kenan gaskiya.
Okay.
In suka ci gaba da tafiya haka, majalisa ne na dattabai, so za a iya samun kuma hargitsi a ciki.
Mm.
Kaga ba su riƙe girman su ba.
Mm. Na'am.
Wanda ma abun da ya dace fa, Malam Umar, in har ana so a ce muna koyi da sauran irin majalisa ta America, Malam Umar, bai kamata ma muna yawan canja sanatocin mu ba.
To, sai a bar mutum ɗaya shekara 30.
Yana da kyau, yana da kyau. Ai a kullum in ka zo da mutum zai zo maka da wani sabon idea ne, kuma a zo a yi ta ɓata mana har abun nan kundin mulkin mu. Ai abun da yake hana mu ci gaba kenan.
Mm.
Constitution ɗinmu nan yana buƙatar mutane ne da za su zauna da su yi abin da ya dace, ba wai kullum mu yi ta canja mutane ba. Ba aikin su ba ne su je su yi mana borehole, su je su tona mana waye su yi, a'a. Ka turo mutumin da zai zo ya duba ya ga meye ƙasan nan zai zo, wani irin doka za a yi ma al'umma, talakawan ƙasa su samu sauƙin rayuwa, sannan a ce ƙasar karan kanta wani irin doka za a yi wanda za guje ta, ko kuma irin waɗansu neighboring countries, makwabta ƙasashe, ko irin abubuwa da yake faruwa da mu, wani irin dokoki da aka kawo da shi da cewa za a iya samun sauƙi tsakaninmu da irin abun da yake faruwa a sauran wurare haka.
Mm.
Amma kullum mu yi ta canza ɗan majalisa ko sanatan mu, muna kawo wannan bai yi kaza ba, ya ce wannan bai ba wa mutane motoci ba, wannan bai ga mutane, wanda ba aikin su ba ne, Malam Umar.
Mm.
Ƙasashe da aka ci gaba zaka je ka samu senata ne ya yi shekara 30 40 yana senata, wanda daga an zo maganan doka ne ya santa, ya santa.
Mm. Mm.
Shi yasa zaka gani a sauran ƙasashe, ko nan South Africa in ka gani, in kana bibiyan su a wannan Julius Malema, kana gani yadda ake ta fama da shi, wanda yanzu a Afirka yana daga cikin manyan 'yan gwagwarmaya da ake ji da su, wanda ya san harkan doka, ya san harka kuma na yanda executive suke gudanar da abubuwa, saboda ba daƙiƙi ba ne, mutum ne wanda ya san me yake yi.
Mm. Mm. Ƙwarai. Mm. Mm.
Malam Umar, yana ƙoƙari, ana ba shi dama al'ummarsa a kullum, kuma yana dawa, kuma yana iya ƙoƙarinsa na ganin cewa ya ƙwato musu abin da ya dace ya ƙwato musu, cewa kuma bai bari turawan nan suke ta musu hawan ƙawara a wannan yankin nasu ba.
Kuma al'ummarsa na ba shi dama.
To abin da ya kamata kenan mu yi koyi da shi.
Malabo, a gurguje mu je jihar Gombe. Nan ma dai ana gab da rantsar da shi wato zababben shugaban kasa a shugaba gwamnan jihar Gombe, wato Muhammad Inuwa Yahaya, wanda kuma a karansa na biyu, da dai kuna ta adawar cewa zaɓen ma ba sahihi ba ne. Ta ina wadda hujjoji ne suke nuna haka a gurguje?
Eh, to wannan in muka je kotu, ka san duk abin da aka ce maka yana kotu ba za a zo fito a faɗe shi ba.
Fili a ce gashi.
In aka je kotu, kotu ne za ta tabbatar da hujjojin da aka gamsa aka gabatar da su suna da abun nan a kai ko babu shi.
Mm.
Amma an yi zaɓe an sani, Malam Umar, ba yanda za a ce muna da sanatoci biyu da rabi, muna da members House of Reps guda biyar.
Mm. Ku 'yan PDP?
Iyi, a ce maka wai an yi zaɓe, kuma a ce maka wai zaɓen gwamna, a ce maka wani ya je ya ci zaɓe.
Mm.
Ai ka san dole akwai lauje cikin naɗi. Akwai vote buying da aka yi ta yi, Malam Umar, wanda kuma kowa ya sani vote buying doka ta an sayi ƙuri'u, Malam Umar.
An sayi ƙuri'u.
An yi ta raba.
Amma PDP bata saya ba tsakani da Allah.
PDP ba mu sayi ƙuri'a ba, kuma bata cire kuɗi ta yi abin da duk abin da jam'iyyar APC ta yi ba, saboda shi ɗan takarar jam'iyyar PDP mutum ne wai ke da principle. Ka san ma'aikacin banki ya san yanayin da yana da discipline a harkan kuɗi.
Mm.
So ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya zo da aƙida na cewa mutane su tabbatar da abin da kuke so ɗin nan fa shi za ku yi. Kar ka damu da abin da za a baka a lokaci kaɗan da zai wuce.
Mm.
Yanzu Malam Umar, da ina gaya maka cewa ka san an yi zaɓe an gama, tun da aka gama zaɓe yanzu al'umma suna ta kuka, babu ruwan sha, babu waye, ana ta faɗa a Gombe.
A Gombe. Amma gwamnan nan ya yi aiki an gani a ƙasa, wanda kuma muƙaddara ya ba da kuɗin. Wannan yana nuna cewa mutane sun zaɓe shi saboda kuɗin ne koko sun zaɓe shi don aikin da ya musu a baya? Ya kamata mu yi
Da ya yadda aikinsa zai dawo da shi, Malam Umar, da bai cire kuɗi aka yi vote buying ba. Ya bari aikinsa ya dawo da shi. Aiki, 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 aiki na yadda zan masa adalci, ya yi aiki iya abin da zai yi.
To in kyautatawa ce aka yi fa. Eh. Mm.
Amma kafin fa ya zo gwamnonin mu duk sun yi aiki. Mu Gombe ai kowa ya zo ya zama masa wajibi ne ya aiki, Malam Umar. An samu an laying foundation ne tun farko.
An dace dai ko wajibi ne? Saboda akwai jihohin da wasu ke yin aikin wasu zo.
Ai, Malam Umar, ita jihar Gombe baka isa ka zo ba ne ma baka yi aiki ba, saboda irin foundation ɗin da aka yi laying mata.
Mm.
In ka zo za ka yi ƙoƙari ka ga ka ɗora ne, saboda kar
A baka ruwa.
Kar ka zo ka ai in ba haka ba shekara 4 ma ba za ka ƙara tare lafiya da mutanen Gombe ba.
Mm.
Mutanen Gombe idon su a buɗe yake, baka isa ka zo kawai ka zauna ba abin da kake yi ba. So amma wannan da ya yadda aikinsa kaɗai, Malam Umar, zai dawo da shi. Ina gaya maka cewa da ba zai cire kowane rumfa ai ta ba da kuɗi Yanda ka san
Ciniki haka
ciniki aka yi da mutane. Kana rumfa ana ba da 5,000 5,000 da taliya da turmin zani, Malam Umar. Shi yasa da aka zo kaga ko a azumi da sallah duk bai mu ba, ko 'yan siyasa bai ba wani abu, saboda ya riga sallami mutane tun a lokacin zaɓe.
To yanzu an fara kuka da maganan rashin ruwa da lantarki kace?
So wannan abu ne wanda ya riga yi su. Ana ta kuka a Gombe, ana ta kuka da rashin ruwa saboda ba a samun ruwa, ana da ƙarancin wuta duka, wanda kuma ya kamata a ce su duba su gani al'umma suna shan wahala, Malam Umar. Mutane masu ƙananan ƙarfi suna shan wahala. Yanzu a ce maka ga ruwa ana sayan shi 500 a wasu anguwa, Malam Umar. Ya kamata a tausaya ma al'umman nan, ko ba komai, duk da dai ya riga ya biya su kuɗin shekara 4 ne, ya yi haƙuri dai ya duba ya gani marasa ƙarfi ne, ya ɗan sa baki a samu su samu ruwan da za su yi amfani da shi. Wanda mu muna kira kuma mu muna musu, muna ba su haƙuri. Idan Allah ya sa kotu ta yi adalci, kuma in ɗan takararmu Allah ya sa aka bashi a kotu, za mu dawo za mu duba mu gani, kuma duk wani gyare-gyare za mu ga abin da za mu yi insha Allah.
To yanzu kamar jam'iyyar PDP da take da rinjayen 'yan majalisa, wanda kuma a yanzu haka akwai turka-turkar da ake na cewa jam'iyyar a wasu kamar a yankin da Sanata Danjuma Goje ya fito, ana cewa an dakatar da shi, wasu na zargin cewa ma duka wannan PDP ke kulle-kulle don shi Sanata Danjuma Goje ya dawo jam'iyyar ku ta PDP.
Wato shi Sanata Danjuma Goje uba ce a kowace jam'iyya a jihar Gombe. Shugaba ne na al'umma gaba ɗaya, shugaba ne ba na yanki ɗaya ba, shugaba ne ba na gida ɗaya ba. Kuma wanda shi ya taɓa kowane gida a jihar Gombe a irin harka na shugabancinsa. Wanda shi wannan gwamna ɗin da yake kai fa kwamishina ya masa, commissioner of finance. Idan ka cire shi a commissioner of finance, waye shi? Waye san shi? Ba wanda ya san shi. Amma Allah da ikonsa da ya bashi lokaci yanzu ya kawo shi a matsayin gwamna. Sanata Danjuma Goje ya yi iya abun da zai yi ma jihar Gombe, kuma yana kan yi, wanda ko da yana jam'iyyar APC ko baya jam'iyyar APC zai yi. Sannan issue na dakatarwa, ka san mutane sukan tashi haka kawai, haushin da suke ji a tarihi dai a yanzu ni a wanda na sani shi kaɗai ne Sanata Danjuma Goje bai je kamfen ba ya ci zaɓensa. Bai je kamfen constituency sa ba ya ci zaɓensa.
Amma ya ci zaɓe.
Ya ci zaɓensa, Malam Umar. Rabonmu da irin wannan tun a Second Republic, saboda ina tuna irin akwai wannan Da aka yi, akwai first senator a Gombe South, Senator Adamu Yola.
Lokacin Shagari kenan.
Baban Edward kenan, deputy governor na Central Bank ɗin yana ABU Zaria. Aka kai hotonsa aka ya ci zaɓe.
Ya ci zaɓe.
Malam Umar.
To Honorable Babangida Malabu, mun ɗauko wannan maudu'i kuma lokaci ya yi mana halinsa. Muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu a cikin wannan wato maudu'i da muka tattauna.
Na gode, Malam
To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kaya tare da shi wannan matashin ɗan siyasa Honorable Babangida Malabu, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i. To a madadin shi bakon, sai kuma sauran ma'aikatanmu, musamman Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Idris kuma ya sada mu da ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku, sai kuma gobe ku tare mu a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. A nan muke ban kwana da ku, mu kasance lafiya. Ma'assalam.